الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل، ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ina farawa da maimaita godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya nuna mana wannan rana. Yau muna 25 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 4 ga watan 4 shekara ta 2025. Kamar yadda muka sanar jiya, yau cikin amincewan Allah Maɗaukakin sarki za ta zama rana da za mu rufe tafsiri na karatun Alƙur'ani mai girma na Ramadan na wannan shekara ta 1445 wanda ake gabatarwa a wannan masallaci na Umar ɗan Khattab da yake nan headquarter Izala ta Najeriya, a kuma nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, a nan unguwar Utako. Muna addu'a abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan da ke ciki, wuraren da muka yi kuskure kuma muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana, ya kuma nusantar da mu, ya ba mu ikon gyarawa. Ba mu fara karatu yau akan lokaci ba, dama ranar rufe karatu wani lokaci shirye-shirye kan dan sa a samu jinkiri. Sannan mun roƙi shugaba da ya halarci rufe wannan tafsiri na bana, kuma jiya ya wuce zuwa wato garin Kaduna bayan mun gama program na marayu. Ana tashi daga program na marayu daga wurin tazarce zuwa Kaduna, a can ya kwana. Yau kuma ya sake tasowa daga Kaduna domin ya zo ya halarci wannan taro. To wannan yasa muka dan bashi minti 2 da ya iso ya dan shiga gida, ya dan watsa ruwa, ya da zai dan samu dan recovering ya fito. Kuma daga nan na san za a ci gaba da ƙura ne yau, wataƙila hatta madalai fajar kuma sai alfijir ya fito. To kuma muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, gashi ya samu damar isowa. Abu na farko, ci gaba da gudunmuwar marayu. Jiya mun ce duk da an gabatar da gudunmuwa wa marayu waɗanda aka raba wa kayan abinci da tufafi a jiya, akwai sauran aiki bai ƙare ba, a ci gaba da ba da gudunmuwa. Yau ma bayan Allah sun aiko da gudunmuwa ta marayu. Saboda ƙarancin lokaci ba za mu samu daman karanta su duka ba, amma akwai Yaquba Hashim Nuhu, Yaquba Hashim Nuhu Ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ta naira 1,500,000. Akwai wani bawan Allah, shi ma ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ta naira 465,250. Ya Allah, duka wayannan bayi naka ka san su, ka san bukatunsu. Allah, bukatun su na alkhairi duniya da lahira, Allah ka biya musu. Allah ka tsare su daga mugun ji da mugun gani da bakar kaddara. Allah ka wa zuri'ar su albarka, kai wa rayuwar su albarka. Idan iyayen su na raye, Allah ka musu albarka. In su riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Da mu da su, Allah ka hada fuskokin mu a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljannar firdausi a ranar tashin alkiyama. Halima Muhammad Bello da Jidda Muhammad Bello da Amina Muhammad Bello duka sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10, naira 30,000. Allah ka musu albarka, ka rayuwarsu albarka. Daga nan akwai Sadiqa Bello Garba, ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Allah ka saka mata da alkhairi, ka rayuwarta albarka. Wasu mutane su uku sun aiko marayu gudunmuwar naira 40,000 40, naira 120,000. Allah duk ka san suka kwashe suka zuba aljannar firdausi. Akwai Ahmad Hassan ya aiko marayu gudunmuwar naira 100,000. Akwai Ahmad Babba ya aiko marayu gudunmuwar naira 100,000. Akwai Hawa Ibrahim Jibril ta aiko marayu gudunmuwar naira 100,000. Akwai Muhammad Aliyu, Mahmud Aliyu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 140,000. Ya Allah, duk wa'annan bayi naka, Allah ka tattara su ka sa aljanna firdausi, ka azarta mu da su maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ranar tashin alkiyama. Daga nan akwai wasu bayan Allah masu naira 200 zuwa naira 9,000 sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 123,600. Allah ka san su duka, tattara suka zuwa su aljanna firdausi. Bayan haka akwai mutanen masallaci sun aiko da naira 17,000. Allah ka yi musu albarka, Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi. Wata baiwar Allah da ɗanta kuma ta aiko da gudunmuwar kuɗi naira 20,000, kuma ta ce da Allah ya sa mahaifiyarta da ta rasu a cikin addu'a. To Allah ya sa kabarin mahaifiyar ke zama dausayi daga dausayin aljanna. Allah ya sa kyawawan ayyukan ta su ɗebe mata kewa a cikin kabari. Allah ya sauƙaƙe mata ansa tambayoyin da mala'iku za su yi mata a cikin kabari. Allah ya yalwata mata kabarin ta maddal basar. Wani bawan Allah shi ma bai faɗi sunansa ba, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Allah ka masa albarka, ka yi dukiyarsa albarka. Akwai Salamatu Baban Daidai, Salamatu Baban Daidai ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. To Allah ya mata albarka, Allah ya wa zuri'a ta albarka, ya mijinta albarka. Jimlar kuɗi da aka samu gudunmuwa na marayu a yau naira 3,786,150. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ba zai daina taimakon ku ba. Ku ci gaba da taimakon marayu, kuna so ku yi maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljanna fi ran tashi alkiyama. Ku tausaya wa marayu, Allah ya tausaya wa ƴaƴanku bayan mutuwar ku. Ku tausaya wa marayu, Allah ya yaye mana musibu da bala'o'i da muke fama da su a cikin wannan ƙasa. Ku tausaya wa marayu, iyayenku da ke cikin kaburbura, Allah ya kai sanyi da ƙanshin turare da haske daga aljanna a cikin kaburburansu. Ba taɓa samun wanda ya taimaki maraya ya taɓe ba. Ku ci gaba da taimakawa marayu ko kuma ku jira taimakon Allah madaukin sarki. Allah ya gafarta mana. Akawun na marayu 0004553753, banki Jaiz Bank, account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Kasancewa yau rana da za mu rufe wannan karatu, baƙi da yawa sun ziyarci wannan majalisi da ba za mu iya ambaton su gaba ɗaya ba, amma duk da haka muna maraba da wasu daga cikin baƙinmu waɗanda suka kawo ziyara wannan majalisi. Daga ciki akwai Alhaji Abubakar Muhammad Mai Kanuri, Mai Kanuri. Saboda haka Mai Kanuri muna tare da shi a wannan wuri. Duk wani Bafulatani ya shiga taitayinsa ya nasu, saboda mai gida yana wurin.
Dama jiya ya ce zai zo yau.
Eh, saboda sai na kwamitin marayu digi yana ɗan yin karambani haka. Eh, Mai Kanuri shi kadai ne Kanuri a nan, to ya zama shi kadai ga ya ga Alarama Ahmad Suleiman.
Ni fa ka kore ni ne.
Sun zama guda biyu kenan.
Dama ya ce jiya, ya ce dama yau zai zo.
A to da kyau, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Baya nan ne yayi tafiya, dama dan majalisa ne a wannan majalisi.
Akwai Right Honorable Daneji Bankole, former speaker na House of Representatives ta nan Najeriya baki ɗaya, kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC a wannan zaɓe da aka yi na shugaban ƙasa da ya gabata. Wani matashi da zakakuri ɗan baiwa, wato Allah ya tara masa baiwaki da yawa, mutum ne extraordinary gifted, kuma Allah ya sa masa san addinin Musulunci, kuma Allah ya zuba masa ƙauna arewa da 'yan arewa. In ba ku manta ba, a lokacin da zai sauka daga speaker, ba juyin duniyar da bai ba, sai da ya kawo Right Honorable Tambuwal, ya ce kai zaka gaje ni. Ba yadda ba a juya ba, ba a buga ba, ya ce babu wanda ya isa. Ya ce wanda zai gaje ni, ya ce daga jihar da arewa ma a je can kusa da bakin boda inda take da zafi-zafi, a ɗauko Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal. To muna addu'a wannan bawan Allah, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Amini ne na ƙudda ƙurga shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa baki ɗaya. A yau ɗin nan ya san za a rufe wannan tafsiri yau, amma kuma ya ce da shi za a rufe, kuma ga muna tare da shi cikin taimakon Allah madaukin sarki. Akwai Colonel Sunusi Muhammad, retired but not tired, muna tare da shi a wannan wuri, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Akwai Honorable Nasiru Shehu Bodinga, muna tare da shi. Akwai Honorable Madaki Ahmad Gololo, muna tare da shi. Akwai manyan shehunan maluma da suka gabatar da tafsiri a wurare daban-daban a cikin wannan ƙasa, amma kuma don su yi mana zumunci suka rufe tafsirinsu, suka zo domin su wato yi mana wato zumunci a wannan majalisa. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Daga cikin su akwai babban MC na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, kuma memba a working committee na ƙungiyar Izala, kuma memba a da'awa committee na ƙungiyar Izala ta ƙasa, Sheikh Abdulbasir Isa Unguwar Mai Kawo, muna tare da shi a wannan wuri. Sheikh Abdulbasir Isa Unguwar Mai Kawo yana ina? Duk da cewa sananne ne, ɗan miƙe tsaye saboda matasa su ƙara ganin ka su kabara. Shi din ne dai ba wani ba ne, duk da kun fi shi tsawo, amma a haukan membar idan an isa a ga ku da shi wa zai fita da gura. Sai gari ya waye. Akwai Dr. Ibrahim Idris, sakatare na working committee na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, muna tare da shi. Dokta Daru Sa'ada kenan. A takbir. Da shi ne sakataren kwamitin masallatai na ƙasa. Shugaba ya ce baro kwamitin masallatai, zo working committee a buga tare da kai. Akwai Sheikh Umar Sadiq Jega, mataimakin darakta na kwamitin da'awa na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya. A takbir. Wani zakakurin matashi ne, sai ka ɗora a sikeli ka ga laba nawa zai ja. Akwai Sheikh Ahmad Ahmad Kura, azibu ma adraka mazibu. Ina Sheikh Ahmad Kura? Na'am. A takbir. Akwai ɗanmu Sheikh Husaini Abubakar Giro Argungu. Sheikh Husaini Abubakar Giro ya gabatar da tafsiri a garin Kazaure. Malam Abdulbasir ya gabatar da tafsiri a garin Aliero a can cikin jihar Kebbi, Kazaure a cikin jihar Jigawa. Malam Umar Jega ya gabatar da tafsiri a Minna a can cikin jihar fadar jihar Neja, a can aka fafata. Daru Sa'ada a wasu jiha ya gabatar da darasi. Yawa dama shugaba ce akwai bukatan aje dakaru ita Jos domin su ne masu tsare gida. Idan kana bin social media za ka ga irin kura da aka tayar a garin Jos a cikin wannan watan. To muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ahmad Ahmad Kura ina ya gabatar da tafsiri? Shi muna maƙwabtaka da shi a nan Suleja. Shi ya karɓi Malam Umar Jegama, na san ya taba zaunawa a Suleja. Akwai Abubakar Rima, shi ma ya zauna a Suleja. Wato duka sai Suleja sai ka samu matashi mai zafi zafi ake kaiwa, ba kowa ake kaiwa Suleja ba. So muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Na'am. Kamar yadda aka ambata, har yanzu a kwamitin marayu akwai sauran aikace-aikace da muke da su. Daga ciki akwai duk shekara muka ɗauki ɗalibai 110 a saka. Bariya mun ɗau 110 an sa su makaranta. Bara ma an ɗau nawa? 110 an sa, sun zama nawa? Sun zama 220. Ba dainawa za mu yi ba, muna so duk shekara mu ƙara 110 har sai an kai lokacin da 'yan aji ne za su fara fita, sannan zai zama stable. Ina fata an fahimci wannan. Don mun ba maraya abinci, mun ba shi sutura, ba mu gama aikin mu ba, sai mun ba shi mai, Sai mun bashi ilimi a lokacin da muka gama aikin mu. In muka bashi ilimi, to an gama komai da komai. Saboda haka wannan assignment yana nan a ƙasa. Akwai marayu da ake aurarwa a kowace shekara. Muna ware wani kuɗi a cikin Ramadan mu aurar da marayu guda 20 a cikin wannan shekara. Shugaba kuma ya ce shi zai aurar da marayu, amma mahadatan Alkur'ani mai girma guda 10, su kuma sai a ƙara haɗawa, sai mu aurar da guda nawa? Guda 30. Shi ma wannan project yana nan, kuma in Allah ya da sai mun shi da ƙarfin Allah madaukin sarki. Akwai course na sana'a da ake yi wa mata iyayen marayu, sannan a ba su jari. Shi ma wannan program yana nan, kuma bana ma in Allah ya da sai mun yi da yardar Allah madaukakin sarki. Uwar marayu in ka koya mata sana'a, ka ba ta jari, sai ta je ta riƙe 'ya'yanta. An samu sauƙi ko ba samu sauƙi ba? An samu sauƙi. Sannan akwai program na marayu waɗanda suka yi wayo, suka yi hankali, akan tattaro su a koya musu sana'a, ba su jari, su kuma su je su taimaki ƙannensu. Wannan ma duk yana daga cikin program da muke da shi a wannan masallaci, waɗanda waɗannan programs duka suna nan a ƙasa. Haka ne? Na'am. Akwai wani program ɗin ma? Na'am. Waɗannan program guda huɗu su ne program da muke da su carry over. Saboda haka ku ci gaba da ba da gudunmuwa. Allah ya saka muku da alkhairi. Ya zuwa yanzu kuɗin da kuka ba da gudunmuwa daga farkon Ramadan zuwa yau ya zama nawa? Na'am, naira miliyan 53 da dubu ɗari takwas da wani abu, abin da aka tara. Ina fata an fahimci wannan. Amma ba a kammala ba, za a ci gaba da tarawa. Har yanzu muna da sauran gefen tattalin arziki da ya kai na miliyan 116, kuma in Allah ya da sai mai kwabar nashi. Shugaba ya ce mu ta tara taro da sisi mu gama tarawa. Idan muka gama tara abin da muka tara, to abin da ya saura ya ce ku zo ku same ni, ni na san yadda za a yi da yardar Allah madaukakin sarki. To muna fata Allah madaukakin sarki ya ba shi yadda za a yi, kuma kada Allah madaukakin sarki ya ba shi dama ya gaza. Idan ba ku manta ba, bara mun tara kuɗi ya kai wajen miliyan 60 da wani abu, bajet ɗin miliyan 80 da wani abu. Shugaba ce duk abin da muka tara a zo, ya san yadda zai da sauran. Kuma wannan bajet na miliyan 80 da wani abu, da wajen 86, an yi shi gaba ɗaya shi. Kuma shi shugaba shi ya san sanda ya shiga ya fito aka samu sauran balance ɗin aka cika ta. Wannan karan ma a gudunmuwa ta marayu ya ba mu buhun shinkafa 100, da kuɗin shinkafar ta kai miliyan 6 da wajen dubu ɗari biyar. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba dama shi ne uban marayu na ƙasa gaba ɗaya, wanda da kwamitin marayu da kowa duk ƙarƙashin ofishinsa suke. Muna fata Allah ya rubuta da yayansa lokacin da za su zama marayu. Na'am, alarama, ina muka kwana? Mu karanta aya ɗaya ko aya biyu.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل، ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Allah madaukakin sarki a ayar da alarama ya karanta mana jiya da muka kwana, Allah ya ce yuriduna an yudfi'u nuran lahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun.
يريدون
Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikuna. Jiya na faɗa muku cewa Allah ya cika alƙawarinsa. Addinin musulunci ya rinjaye duniya a halin yanzu. Babu wani addini da ke gudu a duniya, yake karɓuwa a duniya, sai addinin ne Addinin musulunci.
Musulunci.
Kuma ta ko kaka yaɗa shi yake. Yanzu ba da idan ba ku manta ba, wasan ƙwallo kawai aka yi a ƙasar Qatar. Turawan da ba su taɓa zuwa ƙasar musulmi suka biya musulmi ke rayuwa ba sun shiga garin Doha. Zagayawa kawai suke cikin gari suka ga yadda rayuwar musulmai take. Abin ya ba su mamaki, suka ce ashe an daɗe ana batar da mu. Sama da bature 20,000 suka musulunta kamin a kammala wannan wasan ƙwallo da aka yi. Wannan shi yake nuna muku yadda Allah yake, har bol Allah ya faru da ya musuluntar da mutane. Wannan shi yake gwada muku duk abin da aka yi, sharance-sharance da aka yi musulunci na September 11 da abubuwa da suka biyo baya, ya sa musulmai, wato waɗanda ba musulmai ba a duniya, sun yi ta research da bincike akan wai wani irin addini wannan. Da dama daga cikin su, dubbai da miliyoyi a duniya sun musulunta, saboda a wannan hanyar suka gane Alkur'ani mai girma Suka gane addinin Musulunci lalle addini ne da ya zo daga wajen wa? Daga wajen Allah madaukakin sarki. Saboda ku gane yadda Musulunci yake ƙarfi a duniya, bari in ɗauki ƙasashe guda bakwai kawai na Turai, ƙasashen Europe guda bakwai, mu ga adadin masallatan Juma'a da ake da su a wayannan ƙasashe, wanda za ka yi tunanin ba masallacin Juma'a guda 10 ko guda 20 a cikin ƙasashen. Bari in fara daga ƙasa ta sama, ƙasa ta bakwai, ƙasar Netherlands. Ƙasar Netherlands. Ƙasar Netherlands ita ake cewa ƙasar Holland. Ƙasar Holland. Capital ɗinsu shine birnin Amsterdam. Nan ne capital ɗinsu. Nan ne wurin da Ƙur'ani ya ambata da Adna al-Ard, wurin da fi ko ina ƙasa a duniya. Su ne waɗanda suke below sea level. Duk duniya ba garin da ke below sea level sai ina? Sai Amsterdam. Da Ƙur'ani ya ce gulibatir Rum fi adna al-ardi.
ألف لام ميم. غلبت الروم في وهم من
Daidai ne. Fi adna al-ardi.
في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Da Allah ya ce an kara tsakanin Farisawa da Romawa, ƙarshe an rinjaye Rumawa, a ina aka kara? Allah ya ce fi adna al-ardi, a wurin da fi ko ina ƙasa. To inda fi ko ina ƙasa, malamai bincike da suka ce Amsterdam ne, nan da wurin. Gari ne da yanzu ana ganin ba masu jin daɗin rayuwa a duniya kamar mutanen da ke zaune a garin a yanzu maganar da ake yi. Saboda gari ne da kana da hanya biyu da za ka yawo a cikin gari. In ka ga dama za ka yawo a metro, wato mota wannan ta hawa baka da buƙatar ta in kana zaune a gari, sai dai kai ne ka ga dama. Duk inda kake za ka iya yawo a cikin jirgin ƙasa na metro. Kusan kowa hanyar metro ta bi ta anguwarsu, ta bi ta lungun da yake. Su suka samu wannan nasara a duniya. Na biyu kuma, in ka ga dama ta ruwa za ka yi, suna da canal a dukkan titunan garin da kana iya zagaye garin ba tare da ka taka ƙasa ba. A cikin jirgin ruwa za ka rinka me? Za ka rinka zagayawa. Mun je da shugaba, babu inda ba mu zagaya ta cikin jirgin ruwa a garin ba. Ina fata an gane wannan. A nan ne muka ga wato dancing homes, gidaje da suke rawa, kamar a sa mutum kiɗa ya rinka takawa. Da kaga gidajen ko ba sai an faɗa maka they are dancing home ba, kuma yan adam suna zaune a ciki. To yawo da keke ya fi daɗi a cikin gari. Abin da zai ba ku sha'awa, a Amsterdam yanzu akwai manya-manyan masallatai guda 500 a Netherlands. Yaushe za ka tunanin wa'annan Turawan za a samu wurin ibada a cikinsu? Akwai masallacin da aka kai mu tare da ciyaman, muka kai masallacin ziyara. Wato masallacin sai ka kira shi university, saboda duk wani abin da kake buƙata da ya shafi musulmi akwai a masallacin. Har saman masallacin akwai activities da ake yi a saman rufin masallacin. Amma a ƙasa irin wa? A ƙasa irin Netherlands. Wannan shi zai na maka musulunci ya ci duniya da yaƙi. Ƙasar Italy a yanzu haka akwai masallatai na Juma'a daga masallaci 7,000 zuwa 8,000 a ƙasar Italy. Abin nan 700 zuwa 800, 700 to 800 a ƙasar Italy. Kuma na faɗa muku masallacin da ya fi kowanne girma a Europe gaba ɗaya a ina yake? A Italy yake, a birnin Rome. Shi ne masallacin da ya fi kowanne girma a Europe gaba ɗayanta. Italy ɗin nan fa nan ne headquarter Kiristocin duniya. Duk Kiristocin duniya nan ne headquarter su. Nan Vatican take, fadar Paparoma ta duniya duka a nan take. Amma akwai masallacin Juma'a da suka kai 700 zuwa 800 a halin yanzu. United Kingdom, Ingila kenan. Yanzu haka maganar da ke akwai masallatan Juma'a da adadin su ya kai masallaci 1,500 a Ingila. Masallaci 1,500 a Ingila. Na faɗa muku babban masallacin Juma'a da ke White Chapel a nan birnin London, wanda 'yan Bangladesh ne suke gudanar da shi. Idan ka je masallacin za ka sha mamaki, babu abin da babu. Kuma manya-manyan ƙurrawa ake ɗaukowa daga ƙasashen duniya idan Ramadan ya zo, don a ji muryar, wato a ji murya mai daɗi ta karanta Alƙur'ani mai girma.
Bayan wannan kuma, wannan masallacin an yadda a ɗaura lasifikoki a waje a kwana kira duk London gaba ɗaya ana ji, an ba da dama. Addinin Musulunci ya ci gaba ko bai ci gaba ba? Addinin Musulunci ya ci gaba. Ƙasa ta huɗu a yawan masallata a Europe ita ce ƙasar Faransa. Duk kulle-kullen da suke mana, a ƙasar Faransa akwai masallatan Juma'a da suka kai masallaci 2,500 a ƙasar Faransa kawai. Ƙasa ta uku a yawan masallata a Europe, ta uku ita ce ƙasar Faransa. Mun ce ta bakwai Netherlands, ta shida Italy, ta biyar United Kingdom ko? Ta huɗu muka ce France. Ta uku ita ce ƙasar Germany. Ita ce ƙasar Germany.
Germany.
A ƙasar Germany yanzu maganar da ke da ku, akwai masallatan Juma'a da adadin su kai masallaci 3,000 a ƙasar Germany. Ƙasar su Hitler, ƙasar da ta tsokano yaƙin duniya gaba ɗaya ta ɗauki ba daɗi. Yau ƙasar ita ce Allah ya mai da ita haka. Wannan jirgin saman da muke shiga suke ƙera shi, mota marsandi da muke shiga suke ƙera ta. Idan ka je masallacin Hamburg, abinda Masar Masjidin Rahama a birnin Hamburg, wato za ka yi mamaki, yara da za ka samu matasa da suke haddan Alƙur'ani mai girma, banda Allah babu wanda yawan waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma a wurin. Maza da 'yan mata. An yi masabaka ta gasar karatun Ƙur'ani ta Europe a nan Hamburg. Mun halarta tare da shugaba na injiniya. Yaro zai zo ba Jamuse ne, banda jamusanci ba abin da yake ji a rayuwarsa, amma wallahi in ya fara rera Alƙur'ani mai girma za ka ɗauka daga Madina ya fito. Na ce lallai li surahu ala dini kulli, Allah ya cika alƙawarinsa. Ƙasa ta biyu a yawan masallatai shine Russia, saboda ƙananan ƙasashe da ke tare da ita. Su kaɗai suna da masallacin Juma'a da adadin sai ke masallacin Juma'a 8,000 a halin yanzu. Ƙasar da da doka ne kai addini, doka ne kai ne. Bayan wato tarayyar Soviet ta ruguje, an yi mamaki, sai aka nuna wani yaro da yake shekara 10 a duniya ba, wato yana karanta Alƙur'ani mai girma. Ƙasar da babu addini da ake doka ce kai wani addini, in ka ce za ka yi addini a ƙasar, hukuncin ka hukuncin kisa ne. Amma yanzu ƙasar ta ruguje, sai aka samu yaro ɗan shekara 10 yana tilawar Ƙur'ani. An yi hira da mahaifin yaron, aka ce kai musulmi ne? Ya ce shi bai da kowane addini, amma dai a tarihin gidansu kakanninsa da iyayensa musulmai ne. Ya aka yi wannan yaron ya yi karatun Ƙur'ani? Sai ya ce lokacin da aka yi dokar hana addini, akwai musulman da suka ce ba mai hana su addini su, sai suka gudu suka hau kan tsaunuka da duwatsu, a nan suke rayuwa, suna bautawa Allah, suna musulunci, suna sallah. Ya ce to a cikinsu akwai kakan wannan yaron. Shi kakan yaron shi ne ya gangaro da kan dutse, ya sa aka ba shi yaron tun yana ƙarami, ya ɗauki yaron ya kai shan kan dutse, ya koya wa yaron musulunci, ya koya masa karatun Alƙur'ani mai girma. Yau wannan ƙasar ce ake da masallatan Juma'a da adadin su kai masallacin Juma'a 8,000. Ƙasa ta gaba, duk da cewa ba cikin Europe take gaba ɗaya ba, amma rabin ta yana cikin mai Europe, rabin ta yana cikin Asia, ita ce ƙasar Turkey. Ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa yawan masallatan Juma'a a Europe. Ƙasar Turkey ita kaɗai tana da masallatan Juma'a da adadin su yake masallacin Juma'a 82,000 a ƙasar Turkey. Kar ku manta da sharance-sharancen da aka yi mata. Da headquarter Kiristanci ta duniya gaba ɗaya a Turkey take. A ina? A Constantinople. Constantinople ɗin nan da ta riƙe headquarter ta Kiristanci tun kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, headquarter Kiristanci ta duniya take wurin. Kiristocin Rome da Italy da Greece da sauran ƙasashe a lokacin su ma suna zuwa ne Constantinople, nan ne headquarter.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kai kiyama ta tsaya, musulunci zai ci garin da yaƙi ƙarƙashin wani sarki mai adalci. Allah ya yi albarka ga wannan sarki da magoya bayansa. Wannan ya sa manyan-manyan sarakunan Ottoman Empires guda 20 suka kai hari don su ci Constantinople da yaƙi. Wannan shaida ta manzan Allah ta tabbata a kansu. Allah bai amince ba, har sai da aka zo kan wani sarki da ake cewa Sultan abin nan, Sultan Ahmad. Shi wannan sarki yana yaro ƙarami, ɗan shekara 19 a duniya, aka ba shi sarautar daular Ottoman Empire. Yana karɓa, shi ko burinsa a duniya shine sai ya karɓi garin. Shekara 2 yana shirin yaƙi. Yana ɗan shekara 21 a duniya ya ɗabi bataliyar sojoji ya je, aka kewaye garin, ba shiga ba fita. An yi ɗauki ba daɗin iri-iri saboda yanayin garin, nan ruwa, nan ruwa, bayan garin dutse, ba ta inda za a iya shiga. Ga wasu irin katanga sun yi na bala'i ba hadika ture, amma haka aka rinka ɗauki ba daɗi. Allah kaɗai san adadin musulman da suka samu shahada. Amma sai da ya buɗe garin, ya ci garin da ya karɓi garin. Wannan babbar cocin da ake takama da ita a duniya na ake kawo cappa, ya bai da ita ne, ya bai da ita masallacin Juma'a, har zuwa lokacin da Turawan mulkin mallaka suka zo suka yi mulkin mallaka, suka kai Kamal Mustapha Ataturk, suka yi tirin shi, suka tura shi domin ya ruguza dukkan wani alama na musulunci a ƙasar Turki. Ya yi ɓarna mai yawa. Shi ya haramta sa hijabi, ya haramta kiran sallah da Larabci ma. In za ka kira sallah sai dai ka kira da yaren Turki. Kamar a nan Najeriya, lokacin sallah ya ladan ya toshe kunne, maimakon ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ya ce Allah mafi girma. To haka za ka faɗa da yaren Turki. Ya yi ɓanna da ba a san iyakata ba, sai dai halatta wa Kirista ya auri musulma. Amma dai daga baya ana ga kamar an saɓula addini daga ƙasar, sai ga yanzu ƙasar ta dawo tana cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa kishin addinin musulunci a duniya. Allah ya ƙara tsare su, Allah ya ƙara yi wa ƙasa albarka, Allah ya ƙara tsare ƙasar, ya tsare musu shugabanninsu.
Amin.
Ana ta yunƙuri yunƙurin ya za a kauda gwamnatin ƙasar da ta damu da addini a halin yanzu, amma har yanzu Allah bai ba da sa'a ba. Allah kada ka ba da sa'a. Yau shugaban ƙasar ta mahaddacin Alƙur'ani mai girma ne, yana da tilawar Ƙur'ani mai girma irin 60 a kan shi. Akwai wani abin farin ciki da murna kamar wannan? Je da su sanata wa dare zo ne yana karanta mana Qur'ani, mun ji daɗi, ga sanata yana karatun Alƙur'ani mai girma. To me kake tsammani da a ce shugaban ƙasa mahaddaci na Alƙur'ani mai girma? Allah ka gafarta mana. Ya ayyuhal ladzina amanu inna kaseeran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batili wa yasudduna an sabilillah والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. أنا لما wannan ayar kanta zamu tashi shekara mai zuwa in Allah ya amince.
Masha Allah. Ila ba da lada.
Ita ce ayar zamu tashi akan ta shekara mai zuwa in Allah ya amince. Saboda muna da maluma da muke so su dan faɗa mana kalma ɗaya ko biyu kamin shugaba ya mana jawabi na rufe wannan majalisi. Amma kamin nan, dukkan waɗanda suka ba da goyon baya da gudunmuwa wannan tafsiri nasara da gudunmuwa marayu, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Wataƙila idan shugaban kwamitin marayu, kwamitin masallaci ya zo yi wa shugaba jawabin godiya, na san zai ƙara godiya a bisa wannan. Akwai kafafen yada labarai da suka yada wannan tafsiri a nan gida da ƙasashen waje, kamar irin su Manara TV Radio da abin nan Manara TV da Manara Radio da Sunna TV da Liberty TV da Farin Wata TV da ABU Yasir Institute Online TV da Alpha Radio, waɗanda suke birnin Kumashi, su ma suna san wannan karatu kullum a ƙasar Ghana. Allah ya saka musu da alkhairi. Vision FM Abuja su ma suna sa wannan karatu, da dai sauran kafafen yada labarai da suka yada wannan karatu a cikin wannan shekara, har ma da jibiyar social media da suke kwabarin wannan karatu a shafin su. Dukan su muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi, ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Shugaba da shi da amincewarsa shi ya saka wannan tafsiri na Abuja. Abubuwa guda biyu ba na mantawa da su. Wata rana muna tare da shugaba a cikin mota, muna cikin aikin da'awa, Ya ce, "Sakatare." Na ce, "Ranka ya daɗe." Ya ce, "Na yi wani tunani." Na ce, "Me tunanin?" Ya ce, "Na yi tunanin zan ɗauke ka daga Sokoto in dawo da kai Kaduna. Kaduna nan ne makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, akwai buƙatar ka zo a raye ƙungiyar Izala ta rayu a cikin garin Kaduna." Na ce, "To shugaba, wannan tunanin naka daga Allah ne, domin kana cikin aikin da'awa Allah ya sanya maka shi, sai a zartar." Shugaba ce, "To na baro Sokoto na dawo Kaduna." Abubuwan da shugaba ya yi zato a Kaduna sai Allah ya tabbatar da su baki ɗaya. Bayan nan shugaba ya ce, "Sakatare." "Eh, muna cikin ofis." Ya ce, "Sauko kasa." Muka sauko. Lokacin muna tsohon masallaci a nan. Ya ce, "Kaga wannan masallaci?" Ya ce, "Zan rushe shi." Na ce, "Ranka da laifin me?" Ya ce, "Ya yi ƙarami, bai kamata ya zama shi ne masallacin da za a zo gani headquarter mu ta ƙasa ba." Ya ce, "Na tura a samo mun plan na masallaci daga ƙasar Turkey. Na kira injiniya Ashir Baban Daidai, na ce su je su duba plan ɗin. Guda biyu aka kawo, a haɗa su wuri guda ɗaya, a fita wani sabon samfurin plan da zai sauƙaƙe wa jama'a wahalar zama da wahalar rayuwa a ciki. Kuma in Allah ya yarda zan rushe wannan masallaci zan gina." Ya ce, "Kuma ina gina masallaci na so zan ɗauke ka daga Kaduna zan dawo ka birnin tarayya Abuja. Yan bokon nan akwai buƙatar su gane aƙida, su gane sunna." Na ce, "To ranka dai, Allah ya ba da sa'a." Kuma abin da ya faru kenan, ya rushe masallacin cikin taimakon Allah kuma ya gina mana wannan masallacin. Ana kammala masallacin kuma ya ce, "To ka baro Kaduna ka dawo nan a ci gaba da tafsiri." Abubuwan da ya hararo da ban hararo su ba, sai da na shigo cikin Abuja tukuna na haɗa gano abubuwan da shugaba ya hararo. Cike take da 'yan boko suna nan, da mamanin sakatare sakatare da daraktoci da ciyaman ciyaman na board da parastatals da gogaggun 'yan boko da suka yi ritaya suka zo suka tare a nan, duk suna nan, da gogaggun 'yan siyasan ƙasar duk suna nan, da wani general general duk suna nan, da wasu chief of army, da wani chief of air, da wani chief of navy, da wani chief of defense da yake duk suna nan a tattare a Abuja, da duk wani tsohon national security advisor na ƙasar nan duk suna nan a cikin birnin tarayya Abuja. Ya ce sannan 'yan majalisar nan na tarayya na samari da 'yan majalisar nan na dattijai su ma akwai buƙatar ko da kaka tabbatar da an ratsa suna ta ratsa cikin su, ba haka ba akwai sauran aiki a Najeriya. Ya ce da wani accountant general, da wani treasurer, da wani wanda ya kware wajen tarawa da kwashewa, ce duk suna cikin birnin tarayya na Abuja. Ya ce dole sai an zo an gwada musu Allah mai girma su gane Allah maɗaukin sarki. Ya ce kuma duk wani malamin tsubu da ya gagara, ya ce Abuja yake lallaɓowa, ko ya makale a Hilton Hotel ko a Agura ko a wani a Yalle ko a wani menene menene, dan suke ban makalewa suna tabbatar da yan boko, suna raba su da aƙida. Ya ce to akwai buƙatar a zo a ci gaba da karantar da sunna. Shugaba, muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka da alkhairi. Kuma da muka shigo Abuja abin da ka faɗa ɗin duka mun gan shi. Da wannan kai tsaye za mu kira malaman da za mu ba su minti biyu saboda babu lokaci kamin shugaba ya gabatar mana da jawabi. Malami na farko za mu kira Malam Abdulbasir Isa unguwar Mai Kawo domin ya ɗan yi mana jawabi na minti 2. Da takardun da muka baku da su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وسلم. ثم أما بعد. Kuma shugaban wannan ƙungiya ta fita da mata za ta bi da bai kama sunna na ƙasa, fadilar Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau, da babban sakatarensa da mataimakin shugaban majalisar alamomi na ƙasa Muhammad Ibrahim Suleiman, da sakataren majalisar alamomi na ƙasa Alama Nasiru Salihu Wando, da sauran manya-manyan shugabanni DG na wannan ƙungiya, da sauran manya-manyan daraktoci, deputy darakta na majalisar agaji na ƙasa, kuma ciyaman na kwamitin wannan masallaci Alhaji Abdullahi Batuwa da da sauran yan uwa, kowa gwargwadon matsayi da Allah ya bashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni jawabi na zai zama murna ce zan yi mana yan uwa waɗanda muka samu dama Allah ya raya mu muka shigo cikin wannan Ramadan aka yi shi da mu. Ina yi mana murna. Bayan wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya mana ni'ima, ya sake azurta mu, ya zaɓe mu cikin masu zuwa wuraren tafsirai irin waɗannan Don sauraron littafin Allah. Murna da nake yi mana ita ce faɗin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake cewa: "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahama wa haffatuhum mala'ika wa dhakarahum Allah fi man inda." Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mun dace da wannan. To, da wannan hadisi nake yi wa kaina matashiya da ku ƴan uwa, mu yi ƙoƙari irin tahowa majalisai irin waɗannan da muke yi, mu zo mu zauna gaban malamanmu mu saurari littafin Allah. Kada ya zama na wucewar Ramadan ya zama na kuma shikenan. Mu ji tsoron Allah, mu ci gaba tare da yin tare da Alƙur'ani, mu ci gaba tare da malamanmu inda duk ake yin majalisai irin waɗannan don samun mai, don saboda samun wannan falala da ke gurin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mun dace. Shugabanmu da yake jagoranta mu a waɗannan ayyuka, yake ba da umarni a je a yi su a ko'ina cikin gida da waje, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafa shi tare da shi da 'yan majalisarsa. Shi kuma wannan malami namu, Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah Maɗaukakin sarki nake roƙo ya ci gaba da yin amfani da shi wajen rushe bid'a da tabbatar da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara tsawaita mana rayuwarsa, Allah Maɗaukakin sarki kuma ya karɓa mana waɗannan ayyuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaga sai ka. Na'am. Malam Abdul Basir Isa Unguwar Mai Kawo kenan, babban MC na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya. Malami na gaba shine Dr. Ibrahim Idris Daru Sa'ada. Shi ma za mu ba shi minti 2 ya gaisa da 'yan uwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa, abu guda biyu kawai zan faɗa a taƙaice, shine godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya ga damar ɗaukaka sunnarsa da wayannan mutane guda biyu, shi Sheikh Abdullahi Bala Lau da shi Sheikh Kabiru Haruna Gombe, wanda ni dai tun lokacin da na san sa a duniya, wallahi a harkar addini na san su. Haɗuwa na da Sheikh Abdullahi Bala Lau, babban yayanmu, ba na mantawa tun 1987. Haka ne shugaba. A lokacin ni ina rikodin ɗin ƙasar, shi kuma yana tare da Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa.
Wannan gaskiya ne.
Duk lokacin da ni muka je sai in gan shi a wurin. Wallahi ban taɓa ganin shi a wani wuri ba in ba wurin wa'azi ba ko wurin addini.
Allahu akbar.
Kuma ba na mantawa, ina jin wa'azin da na fara ganin shugaba ya yi shine a garin Wukari. Haka ne shugaba, wa'azin goron sallah, Suratu Yasin. To shi kuma Sheikh Kabiru Haruna Gombe, inda na fara ganin shi a wurin musabaka a Ibadan. Muka gan shi mu yana karatu mai daɗi, muka ce kai, su 'yan Gomban nan ya haka ne? To kuma gashi Allah ya sa insha Allah har za mu bar duniyar nan tare.
Allahu akbar.
Kaga dukansu a hanyar alheri, tun ba a san juna ba, ko muka zo muka san juna, ko muka zo ga mu muna bin su a baya. Kuma duk wani taimako da za mu yi da iliminmu da tunaninmu da lokacinmu, wallahi za mu bayar don mu ga cewa wannan ƙungiyar ta ci gaba.
Allahu
Domin Allah ne ya ga dama ya haɗa mu, ba wanda ya zaɓa cewa wai yana so ya haɗu da wani, haka kawai muka ga Allah ya haɗa mu. To Allah haka yake so. To Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A takbir. Dr. Ibrahim Daru Sa'ada kenan. Lecturer ne a Aklis. Malami na uku shine mataimakin daraktan da'awa na ƙasa, Sheikh Umar Jega.
Eh, zai rahama na hannu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ba zai fiye kaman bara ba. Bara ma na zo, shugaba da wannan malami namu Sheikh Kabiru da Gombe suka ce in yi jawabi, na ce musu ba da jawabi. Jawabi ne su riga sun yi. Abin da ke fata, abin da suka faɗa tun daga farkon Ramadan zuwa yau, Allah ya muna arzikin aiki da shi. Ba wani abu ne ilimi face a yi aiki da abin. Duk abin da Malam Kabiru ya zauna nan ya karantar, idan ba mu yi amfani da shi ba, wallahi mun yi asara. Babban nasarar mu shine mu yi aiki da abin ko mu yi saboda Allah. Wannan abin da ke gaya mana kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A takbir. Babban mataimakin babban daraktan kwamitin da'awa na ƙasa baki ɗaya kenan, Malam Umar Jega, Allah ya saka da alkhairi. Malami na gaba, Dr. Magaji Zarewa, wani malami ne dan baiwa. Tarar rajulan nahila fatazdarihi wa fi aswabihi asadun hasurun. Wa yu'jibuka ad-darir idza tarahu fa yukhlifu zannaka ar-rajulu ad-darir. Shiraru ad-dairi aktharuha firakhan wa Ummul bazi miqlatun nadir. ضعاف الأسد أكثرها زئيرا وأسرمها اللواتي لا تزير. وقد أزم البعير بغير لب فلم يستغن بالإزم البعير. ينوك ثم يبرد بالهراوة فلا لب لديه ولا نكير. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Za ku ga shi ɗan kaɗan amma sai a hankali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Amma za ka dawo.
هنيئا لنا جميعا. Ina taya mu murna baki ɗaya da isowa wannan gaba wadda muke fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna cikin kogin rahama da jin ƙai wanda waɗannan kwanaki suka naɗe. Haƙiƙa Ramadan alkhairi ne.
Wannan shekara za ka ɗaya mana.
Kuma daga cikin alkhairansa shine irin wannan haɗuwar wadda take manufa ce daga cikin manyan manufofin addinin Musulunci.
Rufe karatu. Na fahimta, na fahimta. Allah ya
Daga cikin alkhairan watan Ramadan shine waɗanda suke nesa da Alƙur'ani ya matso da su. Daga cikin alkhairan watan Ramadan, waɗanda suke nesa da fassarar Alƙur'ani yanzu sun matso kusa da ita. Daga cikin alkhairan watan Ramadan,
Time ɗin haka ya kai minti 10.
waɗanda haddasu ta ɗan yi ma rauni, watan Ramadan alherinsa yana sa haddasu ta ƙara ƙarfi.
Shine awa ɗaya, muna so ya shiga ciki duka. Shiga ba.
Shi yasa manzon Allah ya sifanta shi da cewa shahrun mubarak, wata ne mai tarin alkhairai waɗanda ba za su lissafi ba. Ya ƴan uwa, watan Ramadan sallama yake yi, kuma ya tabbata manzon Allah, kamar yadda muka ji cikin hadisin Abu Huraira inda Nasa'i wa Tirmidhi, yace kullun lillahi fihi utaqa wa dhalika fi kulli layla. Allah yana da wanda yake yantawa daga wuta zuwa aljanna kullun ta Allah. Ka sa ranka cewa wannan yancin Allah ya yi shi, kuma Allah yana kan yin shi, amma ka tambayi kanka, kana ciki? Wannan zai sa kenan abin da ya rage maka na watan Ramadan, to ba lokaci bane da zaka ga cewa kaman kasuwa ta tashi. Wani sai a mintin ƙarshe zai shiga cikin damar.
Allahu akbar.
Saboda haka yana da kyau mutum ya tabbatar da cewa bai yi wasa da damammakin da suke gaban shi ba har zuwa fitar wannan wata. Abu na gaba da zan ja hankali akan shi, ba gurin tsawaita magana bane, daren Lailatul Qadr, kamar yadda muka ji cewa Allah ya sifanta shi da cewa shine mafi alkhairi, ibada cikinsa ta zarce ibadar wata 1000 alkhairi. Rannan nayi wata magana na ce da yawan mutane ba sa lissafo wata 1000, muna jin sa a baki sai muke ganin kamar mu yanzu mun yi wata 1000, alhali kuma cinye wata 1000 ba kowa Allah yake azurtawa da shi ba. Idan baka san wata 1000 ba, shine shekara 83 da wata 4.
Caza a masallacin nan waɗanda za su cinye wata 1000 a raye, to akwai aiki a gabansu. Wannan yake nuna maka cewa ashe a dare ɗaya Allah ya baka chance ɗin da za ka iya ka gama rayuwa ka sami ibada da ta kai darajar. Wannan daren na Allah ya wuce, na fatan ya wuce, Allah ya sa mu da. Idan bai wuce ba, dare ya buƙatar yadda manzon Allah ya zage damtse wajen neman shi, alhali mukullin aljanna a hannunsa yake. To mu da muke lalibe mai fi kamata mu mai da hankali kuma karaya shi da duk abin da aka iya. Ni a gani ya kamata mai neman Lailatul Qadr, in aka ce wannan daren yana cikin kuma duk wani aikin alheri da isa ana iya yi a samu lada a shiga aljanna, to kar ya bai. Da maza ya ce tasaddaqa wa bi shaqqi tamra, to ko da biyu ya ma kai sadaka shi a rana, ya zama kayi salatin annabi ko guda ɗaya, ya zama kayi istighfari ko guda ɗaya, ya zama kayi karanta alqur'ani ko guda ɗaya. Da ya zo in aka yi sallah shi kenan ruwa ta. Ya kamata ce duk wani nau'in aikin alheri za ka iya shi daga ƙarshe. Idan dai Khalilur Rahman da kuma wanda Allah ya ce wata ke cewa kana inda rabbihi mardiyan, shi kuma baban shi bayan Allah ne, Allah sa su aiki ya kwatanta musu da za su aiki, amma ba su yi ba, suna yi sa amma ta abban ya ya taimake su da wannan wato jagoranci abun kwatance. Kullum abin da ke ji a raina yana ga malam, wallahi tallahi ina jin tsoron.
Dr. Magaji Zarewa kenan ya gabatar da tafsiri a masallacin Juma'a na Area 11 a nan babban birnin tarayya Abuja. Allah ya saka da alkhairi. Da wannan za mu roƙi shugaba da ya zo ya yi mana jawabai domin rufe wannan majalisi. Allah ya mana Nasiru Sani wanda aka zo kusa da shugaba, ba sani ba ko tsotse ya gito a ce ana neman aya. Karanta mana aya ko guda ɗaya.
Wurin karantawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai na wannan majalisi mai albarka, Wanda babban sakatare namu, sakatare janar Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe da Alarama Ahmad Suleiman Ibrahim Kano suke gabatarwa. Ina farawa da gaisuwan addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin kaina da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana tafsirin tun daga farko har zuwa wannan lokaci da ake rufewa. Ina addu'a ta musamman, Allah ya saka musu da alkhairi da wannan jajircewa da jagoranci da karantar da al'umma da aka yi. Allah ya ba da lada. Sauran maluma da suka zo daga wurare daban-daban sun rufe tafsiri don su zo su kasance tare da su aka rufe wannan tafsiri, wanda ke nuna wannan haifar ce ta ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya. Duk wani wanda ke kusa da wanda ke nesa, ya kamata ya zamanto an zo an haɗu an gabatar da wannan jawabai na musamman da fatan alkhairi na musamman. Ina fata Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Mai girma former speaker, Your Excellency Abdulsabur Demeji Bankole.
Allahu Akbar.
You are most welcome, and may Allah subhanahu wa ta'ala reward you immensely for attending this great occasion.
Amin.
Ina fata Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Abin da yake faɗa kafin in hauro, yake ce wallahi da ina speaker ko ina shugaban Najeriya, na samu saƙo za a rufe wannan taro, aka ce shugaba kana kira na a ƙasa da awa ɗaya, ko ina shugaban Najeriya ne, zan bar duk abin da ke kasance wannan wuri.
Allahu Akbar.
Saboda yadda nake jin wannan ƙungiya, yadda nake kallon daraja da kimar wannan ƙungiya, ita ce ruhin al'ummar musulmi a Najeriya.
Allahu Akbar.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Saboda haka jawabai sun gabata, fatan alkhairi ya gabata daga dukkan al'umma. Ina ƙara jaddadawa da ƙara kira ga al'ummanmu. Ramadan na mana bankwana, da wani irin sakamako, da wani irin abin naɗewa za mu naɗe abin da ya rage na wayannan kwanaki na alkhairi? Kuma wani darasi muka karanta, muka samu a watan azumin Ramadan, wanda ko da bayan Ramadan ne za mu riƙa nannagawa a cikin zukatanmu cewa alhamdulillah, albarkacin watan Ramadan na samu darasi a majalisi daga sauran majalis na ilimi da aka karantar da mu, na samu guzuri, na samu abin riƙewa. Kowa ya zamanto akwai abin da ya iya riƙewa wanda ya zamanto ya karantar da shi abin da ba zai manta ba a cikin watan azumin Ramadan. Bayan nan kuma ya ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba da wannan dama, da ya nuna mana wannan lokaci, kuma mu roƙi Allah ya karɓa mana.
Amin.
Sannan Allah ya maimaita mana, maimaitawan a wurinsa yake. Allah, muna roƙonka ka tsawaita rayuwarmu, ka nuna mana Ramadan na baɗin baɗaɗa, in ji malam Bahaushe.
Amin.
Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kuma kamar yadda Dr. Magaji Fadlu Zarewa ya faɗi, wato duk kowa ya yi ta ƙoƙarin abin da ke iya yi, amma ya kuma rarrashi Ubangiji cewa Allah ya karɓa. Qur'ani ma cewa yayi wallazina yu'tuna ma atau.
والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Bayan Allah na ƙwarai, Allah ya yaba musu cewa bayan sun yi abin da ya kamata aka wajabta musu su yi na ibada, na sadaka, na azumi, na zakka, na sauran ibadodi, bayan sun yi har yanzu wa qulubuhum wajila, zukatansu na raurawa, na jin tsoro, an karɓa ko ba karɓa ba.
Saboda haka sai kenan mu dage mu yi ta roƙon Allah madaukakin sarki ya ansa mana, Allah ya sa ibadan da muka yi a wannan wata ya zamanto karɓaɓɓe.
Amin.
Sannan taimakon maratar har yanzu muna kansa, akwai bukatan a kawo tallafi da taimako daga ko'ina akan tallafawa wa barayu. Sannan ‘yan uwa musulmai, babban magana, kowa ya yi ƙoƙari ya tuba zuwa ga Allah, tuba na ƙwarai, ta yadda in an gama Ramadan a gane alaman cewa ibadansa ya karɓu. Menene alaman da ake ganewa? Ya biyo bayan Ramadan da kyakkyawan ayyuka. Wajibi ya samu kuɗi bayan Ramadan. Haka da ko ba haka ba?
Haka.
Da yawa za ka ji cewa da an ga wani watakila da bai da komai, yanzu sai ga yayi wani irin wawan samu na kuɗi da Lailatul Qadr. Don haka ni ma shekara mai zuwa zan tattara in koma masallaci har da itikafi. Don ko zan dace da irin yadda wane dace. Kaga wannan mummunan fahimta shi, mummunan fahimta yawa addini. Allah ka fahimtar da shi.
Amin.
Kenan abin da ake nema ka samu ‘yantawa ga barin shiga wuta, a ce ka zama ɗan aljanna, an baka admission, ka samu admission zuwa ina? Into aljanna. Babu abin da kai wannan, an gafarta maka. Shi yasa da sakatare ya yi maganan ya muka yi tunanin Abuja da yadda take ciki don a zo a yi saitin al'umma. Wani magana da wani ɗan siyasa ya yi kwanan nan, ɗan Gombe, tsohon chief of staff na gwamnatin jihar Gombe a zamanin Goji, Alhaji Chikaire Umar. Masu bin social media sun bibiya. Ni na yi mamakin magana kuma na ɗauka ba haka take ba, amma ban ji wani ɗan siyasa a Najeriya ya fito ya ce abin da Chikaire ya faɗa ba gaskiya ba ne. Warke da ba ku ji abin da ya faɗi ba. Kun ji abin da ya faɗa bayan Malam Yusuf Sambo daga cikin ya kai mishi ziyara? Ya ce idan kana neman shaiɗan a bayan ƙasa da yake tafiya da ƙafafunsa, shaiɗan da ƙafansa, in ka samu ɗan siyasa an gama.
Inna lillahi.
Ya ce kuma komai walittakan ɗan siyasa, ka ɗauke shi a wali, to shaiɗan ne na ƙarshe.
Allahu akbar.
Duk abin da zai maka na addini yaudara ce, baya gane kowane irin karatu sai in zai faɗi zaɓe. Saboda haka malamai ku mai da hankali. Kuma ya yi kira kada ku yarda ku ɗauki ƙungiya ku sanya ta a cikin harkar siyasa, amma kowa kar a bari kuma siyasan ya zama ba mutanen kirki, domin ta gurɓace. In mutanen kirki ba su shigo ciki ba, to al'amarin zai lalace. Wannan magana ku bibiya ku ji abin da ya faɗa. 'Yan siyasa, idan har haka kuke, to kun ba mu tsoro kuma kun ba mu mamaki. Sannan har ya sa na dubi wani hadisi na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, inda manzon Allah ya ce ma ibani ja'iani ursila fi ganam bi afsada laha min hirsil mar'i ala al-mali wa sharfi li dinihi. Kenan da na ɗauki maganarsa sai na ɗauki wannan hadisi. Manzon Allah ya ce, wato wani misali manzon Allah ya buga mana da kerkeci, ko ka ɗauki damisa ko kura, wanda ya kwana yana jin yunwa, aka sami damisa guda biyu ko kirkici guda biyu ko kuraye biyu suka zamanto sun kwana ba su ci abinci ba, suna jin yunwa, kuma sai aka jefa su a cikin garke na dabbobi, ko na awakai ko na raguna ko na tumakai. Ga kyarkeci kuma ya kwana yana jin yunwa, ga kuma babu mai gadi da ke kulawa da wannan ainihin wato dabbobin. Wani irin barna kake tsammanin wannan kyarkecin zai yi? To barnan da zai yi na halakar da waɗannan mai sauƙi ne akan barnar da son duniya da mulki ke yi ga mutum wanda ya zamanto wato a gefen addininsa, ya zamanto ya manta da addini, bai ɗauki addini wani abu ba, ya ɗauki rayuwar duniya kawai yake kallo ya sanya a gaba. Barnar da kyarkeci ke yi ya fi wanda yake ya ɗauki ainihin wato neman duniya da ɗaukaka tana yi tana ɓarna fiye da wannan kenan. Saboda haka ya ku ƴan uwa, wajibi ne mu ƙara lura da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala Mu zamanto mun ƙara neman yardan Ubangiji. Duniyar nan duk da kake, man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Idan ya zamanto duniyar kawai kake so, sai Allah ya tattara ma ita a baka ita, ba za a tauye ma komai ba. Sannan kuma masu irin wannan a ranar lahira ba su da rabo.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار.
To ga duniyar ka samu, an tara ma komai da komai, amma a lahira a ce ba ka da wani rabo sai wuta. Duniya ta yi amfani?
Ba ta yi ba.
Ba ta yi amfani ba. To Allah ka kiyashe mu.
Amin.
Ina addu'a Allah ya shiri 'yan siyasar mu, domin addinin mu da rayuwar mu da duk al'amuran mu na hannunsu a matsayin jagorori.
Amin.
Idan ba su zamanto mutanen kirki ba, za a samu barna mai yawa a bayan ƙasa. Ina addu'a Allah madaukakin sarki ya saka wa dukkan mahalarta wannan taro da alkhairi.
Amin.
Domin Malam Kabiru Gombe in ya zo ya zauna da Alaramma Ahmed Suleiman, suka yi ta zuba karatu, ba kowa a masallaci, karatun zai je ko ina?
Ba zai ba.
Su ma ba su samu ƙarfi da karsashin yi ba. Amma da kuka zo kuka cika masallaci, sai ya zamanto an ba su ƙarfin gwiwan cewa abin da ake yi ana ganewa, ana fahimta, kuma ana so, kuma ana ƙauna. Sai ya zamanto su ma sun tsaya sun yi. Kenan al'alimu wal muta'allimu sharikani fil khair, da masu karantarwa da masu sauraro duk ana tarayya cikin ayyukan alkhairi. Allah ya ba da lada, Allah ya maimaita mana azumin Ramadan, Allah ya karɓa mana, Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Kuma da alama za mu yi tafiya don mu je ƙasa mai tsarki in Allah ya yarda, don wayannan yan kwanaki da suka rage mu zamanto mun yi ƙoƙari mun yi umra a cikin Ramadan. Kenan mun yi abin da ya kamata a ƙasa, can kuma mu ma mu je mu ƙara neman yardan Allah subhanahu wataala. Muna roƙo mu ma a yi mana addu'a cikin wannan tafiya, cikin yadda za mu je, Allah ya sa mu je lafiya kuma dawo lafiya, kuma Allah ya karɓa mana, Allah ya sanya albarka cikin abin da muke gabatarwa.
Amin.
Sannan kuma za mu muku addu'a yadda muke nema ku yi mana, kuma za mu yi muku, kuma za mu yi wa ƙasarmu. Muna addu'a ƙasar mu Najeriya, Allah ya bata zaman lafiya. Shugabannin mu Allah ya shirye su, Allah ya shirye shugaban ƙasa, Allah ya azurta shi da mataimaka managarta, mutanen kirki. Allah ya musu jagora, ya sa tattalin arzikin Najeriya ya ƙara farfadowa. Insecurity, Allah ka kawo mana zaman lafiya. Sojojin Najeriya, Allah ka yi musu albarka, ka ba su ikon tsayuwa don riƙe wannan amana da ke kansu. 'Yan sandan Najeriya, Allah ka musu albarka, Allah ka ba su ikon tsayuwa akan tsaron Najeriya. 'Yan SSS, Allah ka musu albarka, ka ba su ikon tsayuwa. Dukkanin kowa da kowa ka ba su ikon yin adalci. Talakawa mu, Allah ya ƙara musu albarka. Ƴaƴan mu maza da mata duk Allah ka musu albarka. Allah ka albarkaci ƙasar mu. Ƴan agajin mu, Allah ya musu albarka. Ƴan acaɓa mu ma Allah ya musu albarka. Ƴan kasuwar mu, Allah ya musu albarka. Manoman mu, Allah ya musu albarka. Ƴan siyasar mu, Allah ya musu albarka. Ma'aikatan mu, Allah ya musu albarka. Albarka, albarka, albarka. Wanda ma na manta, Allah ya musu albarka. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله.